Kenan ɗan Malam Usman Muƙaddami, kuma da kansa ya ce muku ya karɓi dariƙa ne a wajena. To alhamdulillahi da ya karɓi dariƙa a wajena, ya ce da ya faɗa babansa, bai taɓa faɗa, babansa ya ce bai taɓa faɗa masa magana wanda ya ji daɗi a rayuwarsa irin maganarsa ta yau ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wurina ba. Wannan muke tare da su, da shi da wansa Ibrahim Mai Gandi, muna zaune da su a Kaduna. Shi Ibrahim Mai Gandi Allah ne ya masa rabo mai girma, domin wato ba waɗansu mutane wanda suka kai uku a gaban Malam Abubakar Gumi a soyayya, a kusatarwa kamar Ibrahim Mai Gandi. Da za a samu mutum uku. Ya yadda da shi matuƙan yadda fiye da 100 cikin 100. To muna magana da shi, muna magana da shi, na gaya masa wasu maganganu, sai ya je ya tambayi Gumi, ya ce ga abin da wani ya gaya mini yadda kuka yi a Kano, domin kar mu ja muku lokaci kuma daga maganganu waɗansu daban. Sai na gaggaya masa, da ya zo ya gaya wa Malam Abubakar Gumi, haka aka yi, haka aka yi, amma da yake mutanen da mutanen banza na ba su yarda ba. Wai mutanen mu ne mutanen banza. To Allah ya taimake mu. Na son gaya muku wane ne Dr. Aliyu Tilde kenan. Ɗan Tijjaniya ne, mutumin faida, kuma da bakinsa ya ce muku shi gaddi ne ɗan uwanmu na haddan Alƙur'ani. To alhamdulillahi, Allah ya taimake mu. Hakika wannan jiha ta samu nasara tunda ta samu irin waɗannan suna ma'aikatan da su ƴan boko ne, su mutanen addini ne. To yanzu za mu shiga abin da ya tara mu kenan insha Allah. Shi kenan ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna yi wa dukkan musulmin duniya murnan zagayowan watan da manzon Allah ya sauka a cikin talikai a duniya. Muna yi wa kowa da kowa murna. Kar mutane su yi tsammanin maulidi kayan 'yan Tijjaniya ne. A'a, maulidi ya shafi dukkan musulmi ne. Dukkan wanda yake son annabi, maulidi ya shafi shi. In ko ya ce baya son annabi, to baya cikin musulmi. Zan nanata, duk wanda yake musulmi ne mai son annabi, maulidi ya shafe shi. In ko ya ce baya son annabi, to baya cikin musulmin gaba ɗaya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Al-awwalu, al-akhiru, az-zahiru wal batin. Allah shine na farko, farkonsa ba shi da farko. Shine na ƙarshe, wanda ƙarshensa ba shi da ƙarshe. Shine wanda yake a bayyane, wanda bai taɓa ɓuya ba, wa ma kunna ghaibin. Shine a ɓoye, wanda baya ganuwa da ido, sai an je lahira insha Allah. To yana kirari yana ce: kuntu kanzan makhfiyan lam uraf, fa ahbabtu an urafa, fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhim fa bi arafuni. Ni ɗin nan ba ni da farko, ba ni da ƙarshe, in ji Allah. Ina nan kan wata ajiya wadda ba a santa ba, shi kaɗai ne dama subhanahu wa ta'ala. To amma cikin iliminsa da nufinsa yana son ya halicci halitta wanda za ta san shi ɗin. Da halittar nan babu ita, amma cikin ilimin Allah akwai ta, tunda yana nufin zai yi ta.
Har ina buga misali da wannan, kamar ka je ka samu fili, ka yi sha'awar za ka gina gini a filin, sai ka zo ka gaya wa architect, ka ce ina da fili na faɗinsa kaza, tsawonsa kaza, abinda nake so in gina a wurin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da. Tun lokacin da ka zo ma faɗin maganan fa, architect ya dinga rubuta maganan kenan a kansa har ka tsaya. Da ka tsaya, to kai ka gama gini, shi ma ya gama gini kenan. Saura ya nuna wa wanda ba kai ba, ba shi ba, sai ya ɗauki alƙalami ya rubuta a takarda abin da kuka yi nan, ya rubuta a rubuce, sai ya ba da birkiloli, su kuma su bi abin da aka rubuta nan. Sai kaga ginin nan da yake da daga kai mai fili sai architect ku kaɗai kuka san ginin, yanzu ya fito a duniya ta san shi. To haka Allah ya ajiye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai a cikin halitta. A lokacin bai halicci komi da komai ba, bai halicci kowa da kowa ba, amma yayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ajiye shi a wajensa shekara dubban miliyoyi. Saboda haka ne Allah ya saki hannunsa a cikin harkokin na halitta, yana cewa: "Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Duk abin da Annabi ya ce ku yi, to ni na faɗa ku yi. Duk abin da Annabi ya ce ku bari, ni na faɗa ku bari. Domin Annabi shi kaɗai yake jin maganan Allah. Maganan Allah ba ta kama da maganan mutane. Ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba a bayyana ta, ba a ɓoye ta, ba sauti, ba harafi. Magana irin wannan magana, wa zai san ta in ba annabin da ya zauna wajen Allah ba? Shi kaɗai ya san maganan Allah. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan shekaru ƙarnoni dubbai ya yi halitta, ya yi halittan haske, ya yi halittan duhu, sannan ya yi annabi din, ya bayyana shi cikin halitta, ya kuma fifita shi cikin halitta, sallallahu alaihi wasallam. Wato dukkan sama akwai sama sama da ita, saman da ba sama da ita a cikin halittan Allah ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowane lamari akwai lamari sama da nasa. Lamarin da babu wani sama da nasa shine lamarin Annabi Muhammadu. Saboda haka musulmi ya zama ya fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam akan rayuwarsa, balle iyaye, balle mata, balle 'ya'ya, balle dukiya. Idan baka yi haka ba, a tukunanka a cikin imani kai dai musulmi ne tukunanka. Amma sai ran da kace na fi son Annabi akan uwata da ubana da 'ya'yana da matana da komi da koma da komi da komi, na fi son Annabi, ta ce maka alana ya Umar, yanzu baka hau makamin imani ya Umaru. Wannan dare muna maimaita wa Allah godiya da ya ba mu Annabi Muhammadu cikin irin wannan dare, ya kawo shi duniya, ya dubi garin da ya fi garin kowa ya saukar da shi, shine Makka. Domin ya aiko a gina masa gida a garin tun zamanin Annabi Adam, ko farkon mala'iku suka gina, shi Adam ɗin ya gina, aka yi ta ginawa har aka zo tufana ya cinye wurin. Bayan an ɗauke tufana, Annabi Ibrahim da ɗansa suka gina, shine Ka'abar nan da muke tare da ita. Saboda girmama wurin ne, Annabi nan zai sauka, shi yasa Allah ya aiko a gina masa gida a wurin. Abun mamaki, da Annabi ya sauka a gidan, ya shekara 53, sai Allah ya nufe shi ya ƙaura ya koma wani gari. Garin kuma ƙauye ne, ba a san shi ba. Sunan garin Yasriba. Daga ran da Annabi ya sauka a garin, sai aka canja masa suna, aka ce masa Taiba, aka ce masa Madina. Sai ya zama wannan gari yanzu duk duniya ba gari kamar sa. Madina, duk duniya ba gari kamar wannan garin. Babban gari a duniya mai babban daraja Shine Makka ko? Akwai ɗakin Allah, amma Allah yana ciki? A'a, kamar yadda yake a ko'ina haka yake a Makka. Amma Madina ka annabi yana ciki. Gurin da ake samun annabi da wurin da ake samun ɗakin Allah, kai a kanka wanne ne ya fi? Inda ake samun annabi ma. Saboda haka Allah ya fifita annabi, ya ba shi darajojin da ba irinsu, ya fifita shi ga dukkan kowace irin halitta ta farko da ta ƙarshe da ta tsakiya da kowa da kowa da komi da komi. In kana son rahaman Allah ko ta duniya ko ta lahira, ka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka biyo shi ta dama. In ko ba ka son wannan, ka biyo shi ta hagun, ka gani abin da ya faru gare ka. Duk lokacin da Allah ya ce ka bar ni da shi ko ka bar ni da su, to wannan shi din fa ya halaka ko su ɗin nan sun halaka. In Allah ce zarni wa man khalaqtu wahidan, to wahida zai sha wuya. Barni da wanda na halitta shi kadai, to wannan mutumin zai sha wuya. Idan Allah ya zarni wal mukazzibina, fita tsakanina da masu ƙaryata, ka barni da su ka gani, to wayannan mutane sun gamu da bala'i kenan. Saboda haka in alheri kake so, gashi nan wajen Annabi ta hannun dama. In sharri kake so, ka je ka ɗiba, gashi nan a wajen Annabi ta hannun hagu, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dai mun gode wa Allah da ya ba mu shi, ya ba mu imani da shi, ya ba mu soyayyarsa, muka fi son sa akan komai da komai, sallallahu alaihi wa sallam. Ya zauna a Makka, wato lokacin da Allah ya aiko shi a nan Makka ɗin yana da shekara 39 da 'yan watanni. A cikin watan Ramadan Allah ya aiko shi. Sai da aka jira aka yi wata 6, ya zama mai shekara 40, daidai da watan da aka haife shi, waɗanda muke wannan taron kenan. Sannan aka bayyana masa abin da aka aike shi da shi ɗin. Shi ne mala'ika ya same shi, ya kai masa karatun Alƙur'ani, ikra bismi rabbika. Abin da ya fara ji kenan wajen Allah, ikra bismi rabbika. Saboda haka kai mai ji na, Annabi ma Allah ya ce abin da zai fara ji wajen Allah, ikra, ka yi karatu. Bayan ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe da ilimin kowa da kowa da na komai da komai, fa qul rabbi zidni ilman, ka riƙa faɗin Allah ƙara mini ilimi, Allah ya ƙara mini ilimi. Saboda haka in kana son alherin duniya da lahira, maza maza kai ilimi, kai ilimin lahira, to ita ce muhimmiya akan duniya. Sannan kuma kai ilimin duniya don a cikinta za ka rayu ka nemi lahira. Saboda haka mutum yana da hannaye guda biyu, akwai hannun dama wanda yake yin sama, akwai hannun hagu wanda yake yin ƙasa. Na dama shine tsarkakakke, na hannun hagun shine mai wanke dauɗa. To dole mutum ya zama yana da hannaye guda biyu, hannun ilimin dama da ilimin hagu. Ya ishe mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabinsa Zaidu ya je ya koyo ilimin da ba na Arabiya ba, wanda muke kiransa ilimin boko a yanzu. Ya je cikin lokaci kaɗan don ya koyo ilimin boko, ya karanta wa Annabi wasiƙu na duniya. In ana bukatan amsa, ya rubuta wasiƙu zuwa duniya. To shi wannan Zaidu ibn Sabit wanda Annabi ya tura shi ya koyo boko, abin mamaki lokacin da za a haɗa Ƙur'ani kuma shine aka gabatar shugaban haɗa Ƙur'ani a fadar Abubakar a zamanin Sayyidina Abubakar da shawarar Sayyidina Umaru. Wadda ga mai da hankali a nemi ilimi na zamani a haɗa da ilimi na addini, domin idan mutum ya zo duniya ba zai dawama ba, ya zo duniya zai rayu, to sai da abin duniya ake rayuwa. Ya koma lahira kuma za a yi ta zama ba iyaka. To a nemi ilimin lahiran kuma gurgurdun yadda za a zauna a lahira ɗin. Allah ya shirya wa Annabi mazaje wanda za su taimake shi. Kamar yadda na faɗa, ba mai jin maganan Allah yadda take sai Annabi shi kadai. Amma da aka sauka da Alƙur'anin, Aka ya faɗe shi da Larabci irin maganan mutane. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da Qur'anin nan a hannun Jibrilu a zuciyar manzon Allah, ya faɗi Qur'anin da Larabci saboda mu mutane mu ji maganan Allah. Kamar yadda na faɗa, ba wanda yake iya jin maganan Allah yadda take sai annabi shi kadai. To sai ya yi magana da Larabci, harshen Larabawa danginsa, kuma irin karatun mutane wanda yake da sauti da harafi da takdimi da takhiri da li'irabi da lahani. Wani malami da aka yi a ƙasar nan, ina cewa malaman da suka fara ɓadda musulmi a duniya su ne malaman tauhidi, da suka ce wai magana Allah ba bayyanawa, ba ɓoyewa, ba sauti, ba harafi, ba lirabi, ba lahani. To suka fara ɓadda mutane, wai in ji shi fa, sai bai sani ba shine ya ɓata. Ai abin da malaman suka kare ya fi abin da shi ya hango din. Wato in sun faɗi haka, to Ƙur'ani ya zan ba magana Allah ba, don akwai harafi, akwai sauti, akwai bayyanawa, akwai ɓoyewa. Duk wanda ya ce Ƙur'ani a magana Allah ba bayyanawa, ba ɓoyewa, ba takadimi ba, to ya ce Ƙur'ani ba magana Allah ba. To a cikin jahilcinsa, shi a ganinsa wannan tunanin nasa shine daidai. A'a, gaskiya ne, Allah baya kama da komai cikin halittarsa. Magana harafi, haruffa, in za ka faɗi harafi ɗaya, shi kaɗai za ka iya faɗa a lokacin da kake faɗansa, ba ka da iko ka faɗi wani in ba shi ba. Dukkan sauran haruffa kai bebe ne a kansu sai wannan harafin da kake faɗa yanzu. Ana so a dangana wa Allah bebantaka? Ana so? Subhanallah. To idan kuma magana Allah ɓoyewa da aka ce ba ɓoyewa ba bayyanawa, ba ka iya yin magana baka ɓoye ta ba, baka bayyana ta ba, ko kana iyawa? Ba ka iyawa. To abin da ya sa idan mutum ya ɓoye magana, lokacin da ya ɓoye magana ɗin nan bai da ikon ya bayyana ta, ya zama bebe lokacin. Idan ka bayyana karatu, magana kai, baka da ikon ɓoyewa, ka zama bebe kenan cikin ɓoyewa. Shi ko ba a dangana wa Allah kasawa. Saboda haka baya laisa kamithlihi shay. Abinda malaman suka kare kenan na tauhidi. Shi ko da yake ba malami ba ne, malamin jahilai ne, jahilin malamai, sai yake ganin ba daidai ba ne abin da aka bayani, kuma abin da aka faɗa shi ne daidai. Aka samu mazaje wanda suka karɓi aikan manzon Allah a wajen manzon Allah, suka isar da shi a duniya. Allah ya saka musu da alheri. Su ne sahabbai maza da mata wanda suka rayu da shi, suka isar mana da wannan addini lafiya kalau har yanzu nan, maza da matansu. Abin mamaki, Allah da ikonsa, farkon musulunci annabi ya kira sahabinsa a ƙofar gidansa. Ashe lokacin sahabin yana mu'amala ne da matarsa, wato jima'i. Aka jima bai fito ba kaɗan, sai ya fito a firgice, ruwa yana zuba a jikinsa. Annabi ce, la'alla na ista'jalnaka, watakila mun maka gaggawa. Ya ce, a lokacin da kai magana nan ina kwance akan cikin matata. Ya ce, watakila ma ai baka ruwanka bai sauka ba. Ya ce, eh, to innamal ma'u min al-ma'i, ai sai ruwa ya sauka ake shiga ruwa a lokacin, wato in an yi jima'i ba mani ba wanka kenan. Bayan shekara 8 sai aka saukar da hukuncin cewa idan kan zakari ya shiga cikin farjin mace, ko da mani ko ba mani, ko an daɗe ko ba daɗe ba, wanka ya kama. To ana cikin halin haka, ashe sai na Umaru har girmansa bai san wannan hadisin na biyu ba.
Na innamal ma'u minal ma'i ya sani, bai san izal taqal khitanani faqad wajaba al ba. Sai Zaid ibn Sabit yana magana a cikin masallacin manzon Allah, sai ya faɗi maganar. Annabi ya ce idan mutum ya kwanta da matarsa, in dai kan zakari ya shiga cikin farji ko ba ruwa bai zo ba, za a yi wanka. Sai aka ɗebi maganar fa, wanda ba san wannan hadisin ba, maza maza suka yi wajen sai na Umaru: "Ka ji abin da yake faruwa yau a masallacin manzon Allah? Zaidu yana wa annabi ƙarya tsakanin muhajirin da lansar. Me ya faɗa? Ya ce idan mutum ya kwanta da matarsa, ko ba mani, in dai kan zakari ya shiga cikin farji, wanka ya kama. A kirawo shi, a kirawo shi." Sai ɗamar ya masa faɗa: "Ashe yanzu sha'aninka ya kai ga zaka yi wa annabi ƙarya a masallacinsa tsakanin sahabbansa?" Ya ce, "Mai na faɗa ya amirul mu'minin?" An ce ka ce idan mutum ya kwanta da matarsa ko ba sun yi jima'i ba ruwa, to wanka bai wajaba ba. Ya ce, "Wallahi ban masa ƙarya ba, shi ya faɗa." Jama'a, ko wanda ya taɓa jin wannan hadisin? Sai aka yi sa'a wanda suke tare da shi ko haiba da tsoro ba su amsa ba ko ba su sani ba. Daga ba sai na Ali ya ce, "Ranka ya daɗe tukuna." Ya ce a sai in ka sake wa annabi ƙarya za ka ga abin da zan yi maka. Sai na Ali ya ce, "Ranka ya daɗe amirul mu'minina, irin wannan lunguna na addini fa ba a samun gaskiya su sai an hada da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai aka aika aka tambayi Ummul Hafsa, ta ce ban sani ba. Mai tambaya ya fito ya ce, "Na tambaye ta, ta ce bata sani ba." Ce, "To kaji, matan manzon Allah ma ta ce bata sani ba, kai ka ina ka san wannan ilimi?" Ce na Ali ce, "A tunda matar ba ɗaya ba ce, a tambayi wata mana kuwa." Aka sake shiga aka tambayi Ummul Aisha, ta ce haka yake, annabi ya faɗa ya ce idan mutum ya kwanta da mace zakari ya shiga cikin farji, idan ta kalkitanani, wato da kaciyar namiji da kaciyar mace in sun gogi juna wanka ya kama. Ai sunan wannan irin jima'i iksal, yana samun mu da annabi kuma muna yin wanka. Manzo sai ya zo ya gaya wa sai na Umaru, aka gaya wa jama'a, sai aka tabbatar da wannan ilimi. Ka ji amfanin shigar da sahabbai mata da annabi ya shigar da su kenan cikin al'umma don su zama malamai masu koyar da addini, su matan ma kamar mazan. Har ma annabi yana cewa, "Khudhu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira." Ilimin rabin ilimin addinin ku ku karɓa wannan jar mace ɗin nan, wato Aisha yake nufi. To dan su sahabbai suka ɗauki dukkan abin da ake kiransa addini suka kiyaye mana shi. Aka samu waɗansu wanda suka biyo bayansu, ana ce musu tabi'ai. Wato duk wanda ya ga annabi yana da imani sunansa sahabi. Wannan mutum darajojinsa ba su da iyaka cikin mutane. Da za ka mai da dutsen Uhudu ya zama zinariya, kai sadaka da wannan zinariyar, ladan da za a baka ba zai kai ladan da za a ba sahabin annabi ba in yayi sadaka da mudu ɗaya na sha'ir, ko da ƙarami ne. Sannan aka wanda ya ga annabi ko sau ɗaya ya gan shi da imani ya zama sahabi. Su kuma sahabbai kowa ya sa'a ya ga ɗayansu ya zama tabi'i. Tabi'u tabi'ina kuma kowa ya sa'a ya ga wani ya zama tabi'u tabi'ina. Daga nan har addini ya iso hannayenmu lafiya kalau, gashi ya rubuce. Abin mamaki, wannan ƙur'ani da yake hannunmu wanda Allah ya aiko shi wajen annabi ɗin nan, har annabi ya bar duniya babu alƙur'ani a rubuce a daure, babu. Amma ko wanda suka haddace kaman 10 ko 10 da ka. Amma yawanci wannan ya haddace kaza, wannan ya haddace kaza, wannan ya haddace kaza, an ba ƙur'ani. To bayan sai na Rasulullah ya je ya koma ga Allah, dama a nan yake, yanzu ma a nan yake. Sai aka yi wani yaƙi. A cikin yaƙin aka samu mahaddata sun yi yawa a lokacin.
Sai aka samu shahada da yawa na mahaddata. Sai Sayyidina Umar ya zo ya tadda Sayyidina Abubakar, shi ne amirul mu'minin a lokacin. Ya ce, yau an mana wata irin asara da ba ta mana irin ta ba. Mahaddatanmu an kashe su, sun yi shahada. Amma zan baka shawara, a matsayinka na shugaban musulmin duniya, ka ba da umarni a rubuta mana Alƙur'ani a rubuce, mu ɗaure mu ajiye, ko da mahaddata sun ƙare muna da Ƙur'ani. Sai ya ce, kai kake bani wannan shawara, da wani ne da ya ga abin da zan yi da shi. Annabi bai ce a rubuta Ƙur'ani a ajiye ba, kai za ka bani shawara in yi abin da Annabi bai yi ba? Ka tashi ka bani wuri. Sai ce, to Allah da ya sa mini wannan shawara a zuciyata, ina fatan kai ma ya sa maka shawara, na tafi din. Wannan shawara ta a rubuta Ƙur'ani a ɗaure a ajiye, ko da mahaddata sun mutu ga Ƙur'ani, sai ta shiga cikin zuciyar Sayyidina Abubakar. Sai ta kira min Sayyidina Umar. Yadda aka kira shi, shawarar da ka gaya min ɗin nan, kamar yadda ka roƙi Allah ya buɗe ƙirji na ya sa min shawarar, ni ma wallahi Allah ya buɗe ƙirji na ya sa min shawarar, ya kamata mu rubuta Qur'ani mu ajiye, ko da mahaddata sun mutu ga Qur'ani a hannunmu. Sai aka ce, wane ne, su waye za a sa aikin? To wanda suka taɓa yi wa Annabi rubutu sun kai mutum 30 da wani abu, amma akwai wanda suka daɗe suna yi, akwai wanda yawanci su suke yi. Babu kamar Zaidun da na faɗa na makwabcin Manzon Allah, Balansare, Zaidun Musabit. Aka kirawo shi, aka ce ga aikin da muke so a yi, amma kai za mu sa ka shugabanci wannan aiki. Za a kira duk wanda yake da Ƙur'ani, wanda yake da takardar Ƙur'ani a rubuce, ko kashin allon kafaɗan dabba a rubuce, ko sassake a rubuce, wani abu na Ƙur'ani da duk wanda yake da wani abu ya kawo fada, ana neman sa. Wanda ya haddace kuma ya kawo. Idan mutum ya kawo karatu ko a rubuce ko a haddace, sai ya samu shaida wannan karatun Ƙur'ani ne ba hadisi ba ne. Da haka aka haɗa Ƙur'anin ba ‘ya'ya ba wasali. Sannan bayan an haɗa shi ba ‘ya'ya ba wasali, abin mamaki darajojin sahabbai, sai aka samu wani ya ce ya san wani karatu sunansa Laqad ja'akum rasulun min anfusikum har zuwa ƙarshe. Aka ce to ka kawo shaida saboda a riskar da shi cikin Alƙur'ani. Ya nemi shaidan wanda ya san wannan karatu Annabi ya karanta, ya rasa. Sai Huzaifa ya ce, to ni Annabi ya taɓa ajiye ni matsayin shaida biyu, in kun yarda da wannan shaida ku sa wannan karatu cikin Alƙur'ani. Sai aka nemi wanda suka fi shaida Annabi ya faɗi haka ɗin, aka samu. Shi yasa aka shigar da wannan ayoyi guda biyu a ƙarshen Suratul Tauba. Sai na Umaru ya ce, kai, ayoyin guda biyu ne, wallahi da sun kai ayoyi uku, da sura zan mai da su mai zaman kanta cikin Alƙur'ani. Ka ji darajar sahabbai. Alƙur'ani fa maganar Allah. Kuma da ya yi haka ɗin, domin ya zo Suratul Tauba, ai surar ba ta da bismillah. Me yasa ba ta da bismillah? Sahabbai ne suka ce abin da yasa ba ta da bismillah, ba Annabi ne ya ce a sa Suratul Anfali a irin wanda take ba, ijtihadi aka yi. Annabi ko shi ke nuna kowace sura inda za a sa ta, har ya bar duniya bai nuna inda za mu sa Suratul Anfali ba. To saboda haka ba a sa bismillah tsakani ba. Duk Ƙur'anin duniya da ka buɗe yanzu za ka samu ba bismillah din ba, kuma wanda ya sai sa. Me yasa? Sahabbai ba su sa ba. Saboda haka darajar sahabbai tana da yawa. Iyayen gijinmu, Allah ya saka musu da alheri. Daga bayan su kuma sun ƙara, sai waliyai su kama aiki, suka yi ta yi har abin ya iso zamanin Sidi Abdulkadir, hijira tana da kamar wajen 600 kenan ko 700, har ya iso zamanin Shehu Tijjani, wanda aka haife shi hijira tana da shekara 1150 aka haifi Shehu Tijjani, har ya karɓi ɗariƙarsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har zamani ya ci gaba, ya ba da labarin za a yi wannan ɗariƙa tasa da Annabi ya bashi. Yanzu ana shigar da ɗaya ɗaya ɗaya, wata za a shigar ta jama'a jama'a a hannun wani namiji.
Sai aka ce ka sifanta mana shi, ya ce ko na sifanta muku ba za ku gane shi ba, sai ya dalabar da shi. To wannan shine sahibul faida, Shehu Ibrahim, malaminmu wanda ya assasa mana wannan irin tararraki na alheri, ya cusa mana soyayyar manzon Allah a zuciyarmu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zauna a Makka shekara 53, yana da shekara 40 ya karɓi aika, ya shekara 13 ya ƙaura ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam. Duk surar da ake kiranta makiyatun a Makka ta sauka, duk wanda ake kiranta madaniyatun a Madina ta sauka. Ya kasa Qur'ani kashi uku, to kusan kashi biyu duka a Makka suka sauka. Sai ya koma Madina ya shekara 10. To a cikin wajen kashi ɗaya daga cikin kashi uku shi kuma a Madina ya sauka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu masu kiyaye mana shi daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina har zuwa waliyai har zuwa zamanin mu na yanzu. Yanzu abin alfaharin mu, kamar yadda na faɗa muku, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka ba a samu sahabbai wanda suka haddace Qur'ani 10 da yawa ba. Idan an lissafa wajen takwas tara sai ka ji abun ya abun nan. Har sai na Abubakar da ijtihadi aka riskar da shi a cikin mahaddata a cikin sahabbai da ijtihadi. Ijtihadin kuwa shine Annabi ya ce ya ummun nas afdaluhum wa aqrahum li kitabillah, wanda zai yi musulmi jagoranci ya zama limamin su wanda ya fi su sanin Alqur'ani, har zuwa ƙarshen hadisin. Da haka Annabi ya sa shi ya musulmi limanci yana da rai, to aka riskar da shi daga cikin mahaddata. Amma da sai sun sai na Usman ake lissafawa, sun sai na Ali da sauran sahabbai wanda suka shahara da haddan Qur'ani. Har yanzu aka iso zamanin da mu zamanin mu a ƙasar nan kamar 1950 da wani abu, dukkan Bauchi gaba ɗaya mahaddata Qur'ani mu 14 ne, duk garin gaba ɗaya mu 14 ne. Yanzu ko Allah ya sa wa abun albarka ya yalwata saboda albarkan faidar Shehu Ibrahim, faidar Shehu Tijjani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A garin nan za ka samu gida ɗaya ba mutane wajen 70 da wani abu mahaddata, kuma ubansu ɗaya. Da kuwa mu 14 ne dukkan garin nan gaba ɗaya. Abun yana ci gaba har ya zo inda muke nan. Da sai mun je garin bare bari mu haddace Qur'ani, mu ci burabuskon su, mu haddace Qur'ani hannun su, samu nan mu dawo garin mu. Amma yanzu duk inda kake zaka haddace Qur'ani albarkar addu'ar Shehu Ibrahim wanda ya ce wa taj'al hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. To alhamdulillah, addini kullum gaba bunƙasa yake yi, ci gaba yake yi kullum, kamar yadda kowane abu gaba gaba yake ci. Da babu gwamna a ƙasar nan, sai a Kaduna kada ake samun gwamna wanda yake wakiltar gwamna janar na Ikko. Amma yanzu a garin nan akwai gwamna, a Kano ma akwai gwamna, a Borno ma akwai gwamna, a Adamawa ma akwai, ka dinga ƙirga su kenan. Ci gaba aka samu ko ba ci gaba ba? To ci gaba ne mana. Garin da ka sani da babu gidan kwano, yanzu an mai da shi gidan kwano. Garin da kake samu da ba ginin bulok, an yi ginin bulok, an ci gaba. To Allah zai tura duniya ta ci gaba ya bar addinin sai koma baya? Dole ne addinin ne a gaba. Saboda haka ke ganin alhamdulillah muke samun mahaddata Alkur'ani, kamar yadda aka faɗa muku da rana cewa makarantunmu ko da a bana sun fitar da mutum nawa mahaddata? Ha? 1,506 na bana kaɗai fa. Kuma almajirin Shehu Ibrahim kaɗai ne yake da wannan makarantun, banda sauran almajiran sauran waliyai. Alhamdulillah, kullum addini gaba gaba yake ci. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki masu taimakon addini.
Inda masu niyyar rushe addini kuma Allah ya rushe su. Allah ya taimaki masu taimakon addini. Albarka na sallah, dukkan bala'i Allah ya raba mu da shi. Allah ya kori corona, Allah ya kori corona, Allah ya kori corona. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk bala'o'in da suke sauka akan mu, Allah ya ce mu muke kakkabo abunmu da zunubanmu. Yana cewa duk ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Duk wata musiba ta same ku, ku ka yi laifi, aka saka muku da wannan laifin, ba don ma Allah yana ragewa yana kakkabewa ba, baya zuwa kamar yadda yake. To duk abubuwan da suke samun mu nan mu muka jawo, a'udhu billahi. Allah dama yana da bumabumai, yana da bindigogi, yana da barayi, yana da makasan mutane, amma ba su yi yawa ba sai a zamanin mu ɗin nan, saboda sabon Allah ya yi yawa, bayyana ƙiyayyen musulunci ta yi yawa. Wai sunan musulmi terrorist, wai mai tada hankali. Kuna nan dai kuna ji kuna gani, waɗansu mutane wai musulmi ne, amma sai a zuba almajiran karatun Ƙur'ani a mota, a je a zubar da su a daji. Me laifinsu? Ba a bayyanawa. Wai za su kawo menene? Su ne masu wanki wa karuwai, su ne karuwan su waye suka ajiye su? Almajiran ne? Su ne suke damun mutane bara a tasha, su ne suke damun mutane. Kun taba ganin almaji ya je gidan gwamna yana baran tuwo, ko gidan minista, ko gidan? To ina ruwansu da mu? Mu yan uwanmu miskinai muke neman loma a wurinsu, ba ma zuwa gidansu su ba mu loma. To ga mutanen da suka dami duniya, masu kashe mutane, masu sata da zero, masu sata da shugabanci, masu sata da abubuwa iri-iri, ga amroba, masu satan mutane, masu tsare mutane sai an biya kuɗi a sake su, duk ba su yi laifi ba. Masu karatun Qur'ani su ne suka yi laifi, ya kamata a tattara a jefar da su wani wuri. Sai ka ce ba 'yan Najeriya ba. Ɗan Najeriya da iko ya zauna duk inda yake so a Najeriya a dokar Najeriya, amma shi mai karatun Qur'ani ba ya da iko, sai a kai shi wani gari wai a mai da shi. To ina za a mai da shi? Lokacin da aka ɗauko shi da garin su yana ƙarami, bai san garin ba, bai san kowa ba, iyayensa sun mutu ko sun ƙaura, ya ji an zubar da shi, a ina zai koma? Ko ba Najeriya ba garin su ba ne. Duk wannan ja'ircin na ƙin Alƙur'ani da ƙin masu Alƙur'ani da ƙin gaskiya da ƙin masu gaskiya da ƙin musulunci da yin zagon ƙasa musulunci, su suka jawo wannan duk bala'o'i da ake fama da su, da bom bom ɗin da bindigogin da masu yawo da babur suna kashe mutane da masu kama mutane sai an duk wannan bala'o'in, wannan laifukan ne suka jawo su. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya yi bala'o'in da suke kawo dalilan bala'o'i, irin bala'o'in da suke kawo bala'o'i kamar su ya suna masu kashe mutanen nan, Boko Haramu, duk ai bala'o'in ne. Wannan bala'o'i duka sabon Allah ne ya kawo su. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah taimake mu, Allah taimake addinin mu, Allah taimake masu taimakon addinin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim namu ya ce za sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Kafa ta kafar manzon Allah, in ya daga kafa sai in sa kafata. Ana tafiya, yana tafiya ina bi, yana tafiya ina bi. Idan ya zauna to tafiya ta kare, ni ma sai in zauna. Radiyallahu anhu. Ya yi sheku Shehu Ibrahim yana cewa la ukafi'ul ihsana bin nisyani, ni idan mutum ya mini alheri ba zan saka masa da cewa na manta ba. Wato in ya kai masa alheri ba zai manta ba, komai alheri komai kankantarsa ba zai manta ba, yana jiran lokacin sakamako ne ya saka. Irin wannan ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar an kama kafirai guda 70, an ɗaure an ajiye, an kashe kafirai guda 70, an tura a rami, ana zaune ana neman shawara.
Yadda za a yi da su a lokacin ba riga an ba da shawarar ga yadda za a yi din ba. Sai Annabi ya dubi Abdullahi ibn Jubairin ibn Mut'im ibn Adi ibn Nawfal. Da ya dube shi ya ce, kai, ina ma babanka yana da rai, da babanka yana da rai ya ce ya roƙi na ce in saki masu warin nan, sai in sake su. Kasan kafirai ba sa wankan janaba ko suna kwana da matansu da haila, wari suke da shi. Ya za annabi ke ce annatna, masu warin nan, da babanka yana da rai ya roƙe ni in sake su, da duk sai in sake su gaba ɗaya. Me yasa? Annabi ya tuna ya je Hawazin wa'azi, inda kafirai suka yi karɓan wa'azinsa, ya biyo ta Wadi Nakhla, aljanu suka karɓi wa'azinsa. Da ya dawo zai shiga Makka, sai aka hana shiga Makka. Aka ce ya tafi kenan, ba za a ƙara barin sai shigo Makka ba. Sai Jubair ibn Naufal, shi dan Naufal ne, Jubair ibn Mut'im ibn Jubair ibn Naufal, kakansu ɗaya da Annabi wajen Abdulmanafin. Sai ya ɗau, ba wai ya musulunta ne ba, sai ya ɗauko samarinsa da makamai, ya zo ya sa Annabi a gaba, ce mu shiga Makka in ga wanda zai taɓa ka, mu shiga Makka in ga wanda zai taɓa ka. To saboda tuna wannan alheri fa da Annabi ya dubi jikansa, uban, ya dubi ɗansa, da ubanka yana da rai ya roƙe ni in saki waɗannan masu wari, da duk sai in sake su. Wato ya tuna ran da shi ɗan uwan nasa, baban na Abdullahi ibn Jubair, ya sa shi a gaba, ce shiga Makka ga wanda zai taɓa ka. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ainihin rahmatin rabbani, yake kowace rahama shine asalin ta. Sannan ya ƙara mana bayan wucewan annaba sai waliyai suke biyowa. A da'iran waliyai za a mana waliyin da kowane waliyi daraja a wurin Allah shine Shehu Ahmad Tijani, kamar yadda Annabi Muhammad ya fi kowane annabi daraja a wurin Allah. Shine mai makamin mahabba a cikin walittaka, Shehu Tijani shine makamin mahabba, kamar yadda Annabi ke da makamin mahabba a cikin annabta. Annabi Ibrahim ke da makamin hulla a cikin annabta, shi kuma Shehu Tijjani aka ba shi Shehu Ibrahim ya zama shi ne makamin hulla nasa a cikin walittaka. Duk Allah ya haɗa mana alherai, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tabbatar mana alherorin da ya ba mu. Allah ba mu soyayyar manzo Allah cikakkiya. Ya kamata musulmi ya sa Annabi a cikin zuciyarsa. Annabi ya fi maka komai a cikin rayuwarka, har ranka. Maganarsa tafi maganan kowa, shirinsa ya fi shirin kowa, komai na Annabi ya fi na kowa a zuciyarka kai musulmi. Amma matukan ana samun ka kana yin abubuwa, ga shi kai musulmi ne, kana sallah, amma kana ƙin Ƙur'ani, kana ƙin masu karatun Ƙur'ani, kana ƙin masu karantar da Ƙur'ani, an samu gaskiya kenan cikin zamanka musulmi? Ba samu ba. Domin ka ce ka yarda da Allah, amma baka yarda da littafin Allah ba, Alƙur'ani kenan. Bala'in da muka samu, duk masu iko a duniya a yanzu almajiran nasara ne, ko nasaran Ingilishi, ko nasaran Faranshi, ko nasaran Belgium, ko wani nasara dai. Su ne suka gadar, suka ci ƙasa, suka gadar da ƙasa wa almajiransu. Almajiran nasara su suke mulki ko ina. Shi kuma almajiri, ko yaƙi ko ya so, sai ya ɗauki wasu halaye na malaminsa. Saboda haka yawanci ya zo ba sa son Ƙur'ani, ba sa son mai karanta Ƙur'ani, ba sa son malaman Ƙur'ani, saboda malamin su nasara bai son Ƙur'ani, malamin su nasara bai son maganar Ƙur'ani, malamin su nasara bai son mai karantar da Ƙur'ani. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya haɗa mana dukkan alherai tun da ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu Islam, ya ba mu musulunci, ya ba mu Qur'ani, ya ba mu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A cikin magamin siddiƙai kuma muna da sahabbai. Magamin siddiƙai kuma wanda ba annabawa ba, na kana siddiƙan nabiyan, siddiƙai wanda ba annabawa ba, sun Shehu Tijjani kenan, su ne jagororinmu cikin wannan musulunci, da shi da khalifansa Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu.
Alhamdulillah, Allah ya ba mu inda za mu riƙe mu tsira, sai dai mutum ya ƙi riƙewa. Allah ya taimake mu. Yanzu za mu ba da wannan abu na microphone na masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawun mu ci gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.